Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Mu nemi kuma maraba lale marhabin da sake kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. A yunkurin da Alhaji Bubakar Musa Garba yake yi don ganin ya wayar da kan al'umma tare da faɗakar da su akan al'amura da suke kaiwa suke komowa tare da fashin baƙi irin na siyasa. A yau ma dai al'amura sun kai sun komo a jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen AES a cikin wannan mako. A don haka ne dai ya ga ba zai iya zama ba sai ya fito domin tofa albarkacin bakinsa, inda ya fito a gurguje askwane ya maganta akan fitar ƙungiyar AES daga cikin ƙungiyar ƙasashe masu magana da harshen Faransanci, wato ƙungiya mai suna Francophonie. Alhaji Bubakar ya yi mana batutuwa da dama akan wannan al'amura da suka wanzu. Haka zalika ya ba da shawara akan fiddo da kuɗi na ƙungiyar AES bayan ficewar ƙasashen AES daga wannan ƙungiya ta Francophonie. Haka zalika a cikin wannan batu ne ma dai ya ba da shawarwari na musamman akan a gaggauta fiddo da kuɗaɗen AES, domin hakan shi zai tabbatar da cewar AES na shirin tsayawa da ƙafarta domin ficewa daga ƙungiyar Francophonie ya zama wajibi, sannan kuma fito da kuɗin shi ma ya zama wajibi. Haka zalika ya yi tsokaci akan al'amarin 'yan Nijar mazauna Libya, Algeria, Murtaniya kan irin wulaƙanci da kuma ƙasƙancin da ake musu, inda ya kira ga gwamnatin jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani ya kamata a dubi al'amarin da yi. Haka zalika ya yi magana akan batun Christopher Musa na cewar ƙasashen AES su dawo turbar demokuraɗiyya. Wannan ma dai batu ya yamutsa hazo. Haka zalika a ƙarshe ya yi mana bayani akan batun fiddo da raskwanan ƙasashen da aka sawa takunkumi na shige da fice, amma kuma banda jamhuriyar Nijar, wanda cikin wannan mako ma dai ƙasar Amurkan ta fiddo da wannan sunaye ƙarƙashin shugabanci na Donald Trump. Kamar yadda dai al'amura suke ta kaiwa suke komowa, kowa na tofa albarkacin bakinsa kan ya aka yi aka cire jamhuriyar Nijar daga cikin waɗannan jerin sunaye waɗanda aka sa wa takunkumin. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali domin sauraron irin fashin bakin da Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, ɗan gwagwarmayan nan mai kishi tare da jihadin ganin ƙasashen AES da ma ƙasashen Afirka sun tsaya da ƙafafunsu. Alhaji Bubakar dai ɗan gwagwarmaya ne masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, inda a yau ya su kwane filin tare da bayani daki-daki dalla-dalla kan al'amuran da suke kaiwa suke komowa kamar yadda za ku ji. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kawo mana ɗauki a dukkan al'amuran mu na yau da kullum, ya kuma karɓi ibadunmu cikin wannan wata mai albarka na Ramadana. Don nan za mu ce ai sauraro lafiya. Alhaji Bubakar, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, ko kuma waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Tuspurle Niger. Wayannan duka kafafe su ne wanda in na fashin baki ake watsawa, sauran kuma kafafe in sun samu a cikin wannan kafafe su ma suna sawa. To don ina ma kowa gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan kun sha ruwa lafiya duk inda kuke a faɗin duniya, da 'yan Niger, da 'yan wajen Niger, da 'yan Najeriya, da 'yan America, da 'yan ko'ina waɗanda suke bibiyar fashin bakin da nake na siyasa, duka ina muku barka da shan ruwa, kuma a sa mu cikin addu'a in an yi sallah. To alhamdulillahi. To abin da suka faru kamar yanzu a Niger shine wannan huta da AES suka yi daga ita wannan gata da suna Francophonie. To wannan Francophonie daman menene? Ai Francophonie daman sai yan heritage na abin ne gashi da suna colonial kwa. Wani gado ne na mulkin mallaka da horon shi ta bar mu, shine harshe, wanda kuma tana nan tana mu illa a game da wannan harshen da ta bar mu. To tun da wayannan ƙasashe suna nan suna neman Su zamana da ƙawahuwansu ne. Sun ce revolution ne suke yi. To tunda suka ce revolution suke yi, kenan wajibi ne, dole ne sai mun nisanci kanmu da duk wani abu wanda zai kasance na mulkin mallaka ne. Harshen wannan mulkin mallaka ne. To Mali kun gani da Burkina duka yanzu suna promotion kin harshen su. Yanzu ka ɗauka Mali, yawanci duk fashin baki da yan Mali suke yi, ko mun lakwalkin da dan Mali yayi, ba za ka ga ba dan Mali rar bai huce ba mutum ɗaya ko biyu dan Mali da za ka ga ya fito ya maka analyse géopolitique en français. Zai zo maka ita ne da bambaranci, dukansu da bambaranci suke yi. Su ma 'yan Burkina da harshen su suke yi na Burkina. In kaga mutum ya yi faransai, sai dai in ya tayi kamar bisa kan wa'annan wa'ansu kamar yanar gizo an yi invite kin shi bisa kan kamar ko For You Media ko Africa Media ko nimi. To amma duka in dai hakan gani a cikin Mali ne ko a cikin Burkina, duk da bambaranci ne ake fashin bakin. Kamar yanzu yanda fashin bakin da nake yi kenan da Hausan, 'yan uwa da yawa waɗanda ma ba su yi karatu ba, ba su yi balakwalin, sun fahimci siyasa, sun gane abubuwan da suke faruwa na siyasa. To wannan shine, in duk a ce yau da harshen mu ne za mu yi karatun, kenan kun gani mu ma za mu riƙa invention kin, za mu riƙa kere-kere. To amma sai kasance da abin da suka zo suka fara kama mu shine harshen su, suka koya mu harshen su. To yanzu kun gani, to yanzu wajibi ne kenan, tunda mun ce mun kori horon shi, mun kwata-kwata mun ce mun yanke alaka da ita, to kenan yanzu dole ne mu yanke hanyar ma ta harshen ma na horon shi ma a bar utilizan shi. To kamar kafin a samu harshen mu yanzu, kamar harshen da za mu riƙa amfani da shi a lakwal ko wani me, tunda yanzu an ce a cikin wannan Assise Nationale kin an sa, ina gani da game da harkar langue ko wannan ko. To yanzu kafin a samu langue kin wanda za a riƙa officiel, ta kasance langue officielle kin mu ce ta Niger, ko da anglais ne muna iya ɗauko anglais a natandan kafin mu gyara shi harshen namu da muke so. In Hausa ce za a yi sa, tunda Hausa dai ita ta yi majoritaire, tunda waɗansu sun so su fara kace coci kuce kuma a game da langue, a ce a kaza kaza, a sa Hausa da Zabarmanci, a sa kaza, a sa kaza. To harshe, duk harshen in Hausa aka sa, Zabarmanci ba bace ba zai, Buzanci ba bace ba zai, Hullanci ba bace ba zai, babu wani harshe da zai bace kakafkin su. Me amma wadda aka yi a Niger ita ce Hausa. To wannan shine zance mahi, wannan gari shine adalci kwa. To amma matsalar mu kenan. To tun daga nan ma kun gani ba mu iya haɗa kanmu, ba mu iya haɗa kanmu. China suna da harshe da dama, sai suka ɗauki harshe guda. Faranshi suna da harshe da dama, suna da ethnie da dama, sai suka ɗauki harshen da aka yi. Hakan ga Rasha, suna da harshe da dama a Rasha, sai suka ɗauki wannan Rashancin guda. To don haka duka waɗannan da kuka gani ƙasashe wannan na duniya, har Ingila, Angilan wannan da suke yi akwai dialect da dama. Ba wannan Angilikin ba ne dialect Ingila kadai, akwai dialect da dama. Ƙasashe ne suka gamu sai suka tantance, suka ce bari su ɗauki harshe guda. To amma mu Afirka mun gaza gane wannan. Kowa gani yake in aka sa harshen da ba nashi ba, shikenan an mallaki ethnic shi ko an yi wani waye. Wannan abun ma ba mu dépasser shi ba. To ina za mu yi revolution wai? Wace irin revolution ce za mu in harshe ma mun gaza mu yi dépasser kin harshe? To da haka kenan an natandan kafin mu samu harshen namu, ana iya ɗaukan anglais, tunda anglais c'est une langue qui dépasse même le français, wanda in aka ɗauka ko les livres scientifiques da sauransu da wani invention da wani duka sai an anglais. Kenan en attendant muna iya transition horon shi dai mu hudda ta kawai kwata-kwata daga cikin curriculum kinmu, babu wani zancen français, mu hudda français sannu sannu mu tafi da su. To yanzu babban abin da ya rage mu shine sefa. Sefa kuma sai mu yi ƙoƙari mu fita daga sefa. Wannan shine babban abin da in mun yi shi mun ma France ɗan kukawo akan mun huta daga harshen ma. In dai ba mu huta ba daga sefa, to kawai an bari ba a faɗo ba. To wannan ko na san suna nan suna ta wannan diba za su yi, amma ya kamata yanzu il est grand temps vraiment harkar kuɗin nan, il est grand temps a ce an yi harkar kuɗin nan fi sabilillahi, parce que mutanen nan suna nan suna ta bibiyar mu, ba barin mu ba za su yi, parce que France ta san daga mu duk kuɗi sai fini da mu da ita ta kare. Amma a yanzu yasa suke ta fama, suke ta fama. Yanzu duk da kuka ga wa'annan abubuwa na mena suke da suke duka dan kan mu je mu huddo kuɗin ne, tunda yanzu ƴan ta'adda sun ga muna maîtriser kin su. Yanzu duk da haka kun ga yanzu sun koma daga hanyar sai yawo kin hanyar sai yawo ba barin ta ba suka yi wasu yi utiliser kinta, ba barin sai yawo ba suka yi, ba barin wannan ECOWAS kin ba suka yi. France ta sai yanzu ba ta da wani levier sai ECOWAS. To shi yasa suka tafi suka zamna, wasu suka tafi sun yi active kin wannan force kin nasu. Gashi da suna me suke ce mata, force kin su na stand by kin nan. Sun tada wai rundunar soji ko 5,000 wanda suna nan force en attente. To wannan za su yi ta attendre ne har Mahadi ya bayyana, ba inda za su ta yi. Suna lutter ne contre le terrorisme. Ga 'yan bandit na sun dami 'yan Najeriya, ga 'yan kidnapping na sun dami 'yan Najeriya, Ga 'yan Boko Haram, ga 'yan Lakurawa, ga 'yan ISWAP da waye, dan mi bisu zuwa su yaƙe su inda gaske ne? To 'yan ISWAP da 'yan Lakurawa abakan Faranshi ne, abakan Amurka ne, USAID da sauransu, duk su suke ba su taimako. Ba kun gani ba magana ta USAID? Ba kun ji duka ba bayanin da na yi game da USAID? Kafin ma USAID kin wannan Donald Trump ya zo da shi da Elon Musk su tona asirinta, can da jima na muku zancenta USAID da waɗannan le projet la wanda ƙarƙashin su ne ake finance kin ta'addanci musamman a Afirka. To wannan shine irin ababen da suke nan, kalubalen da yake gaban mu. To yanzu tun da kenan mun huta daga harkar wannan ta wani francophonie, to yanzu abin da ya mu saura, babban abin da ya mu saura shine mu huta daga sefa, UEMOA ita ma mu mata bye bye. To a lokacin nan gaskiya mun kama hanyar sovereignty. Muna da arziki na ƙasa, muna da uranium, muna da zinariya, muna da petrol, muna da komai. Kuɗin da muka yi sai yayi ƙarfi. Kai, kuɗin mu kale ƙarfi ma mu rabu da sefa. Yau ba ga Najeriya ba, Najeriya da take da naira, naira tana da ƙarfi, sefa ba ta haibu naira ƙarfi, amma Najeriya tattalin arzikin ta kakkafa a Afirka, ka compare kin shi ne, ka compare kin shi da wani ƙasashe, in ba dan corruption ba da ta yi yawa da Najeriya a Najeriya da cin hanci. Najeriya c'est le géant d'Afrique. A kaf Afrique babu wata ƙasa wadda take da économie forte kamar Nigeria. Me yasa? Naira tana da ƙarfi ne, amma naira ba ta da ƙarfi ai. Mais pourtant Najeriya tana da économie mai ƙarfi, ita ce puissance économique d'Afrique, Najeriya. To naira tana da ƙarfi ne. Me menene kuɗi, menene daɗin monnaie? Monnaie ba wai ta yi ƙarfi ba ne. In kuka yi monnaie, da wannan monnaie kin za ku riƙa finance kin wa'ansu travaux da za ku yi, da aiki da za ku yi, na main d'oeuvre da za ku biya, na kwangila, na ababe da za ku yi, da kuɗin ku za ku biya. Yanzu matasa da gare mu da yawa da suka tafi wani Libya, yanzu gashi nan kira da ake yi, ana ta kiraye kiraye, na ga 'yan Libyan da 'yan Algeria da 'yan kaza, kamar yadda na kira can baya zuwa ga wannan gwamnati na a yi tashi a kama bayan Allah wannan, a ɗauki matakin da aka ɗauka. Kuma waɗannan les ambassadeurs na abin ne na Libya da na Algeria da na Mauritania, ashe a musu a yi magana, a yi rappeler kin leurs ambassadeurs a Niamey, a yi rappeler kin ambassadeur kinsu, me yake faruwa? A kirawo shi, ha ministre des affaires étrangères ya kirawo waɗannan les ambassadeurs waɗanda suke nan Niamey, na Libye ne, na Algeria ne, na Mauritania ne, a kirawo su, me yake faruwa? A gwada musu bidiyo kin 'yan ƙasar mu, ga 'yan ƙasar mu ga halin da suke ci a ƙasar, me yake faruwa? Ana ta kiraye kiraye, ana mu kiraye kiraye, ana cewa mu muku magana, me yake faruwa? Ana walakanta 'yan ƙasar mu a ƙasar ku. Ya kamata gwamnati shigo cikin wannan abin. Wancan baya na yi kuka, na yi kuka, na yi kira cikin wannan tashin hankali da 'yan uwan suke cikin wannan ƙasashen wannan. To duk abin da ke haɗa diplomasiya ta ƙasa da ƙasa shine dan kowace ƙasa ta kare intérêt 'yan ƙasar ta. To in ƙasa ba ta kare intérêt 'yan ƙasar, to ba ta da diplomasiya. Wace irin diplomasi ce? In har ba za mu iya kare intérêt 'yan ƙasar ba, me diplomasi kin to da muke yi? Me yasa ake haɗa diplomasiya tsakanin ƙasa da ƙasa? Don kowace ƙasa ta kare haƙƙin 'yan ƙasar ta ne, ta kare intérêt kin ƙasar ta ne. Sai sana diplomasi, ba wani abu ba. Ba wai aje a zamana ba kawai a biro a ce a diplomat waye kaza kaza kaza. Nan duk diplomat kin da ba zai iya zuwa kare haƙƙin 'yan ƙasar shi, wani irin diplomat ne? Wata irin diplomasi ce kake yi? To ya kamata gaskiya mu tashi, wayannan 'yan ƙasar tamu mu huɗu su daga cikin wannan kangi da suke. Ni an yi ta kira na har na gaji, kai na har ciwo ki. Na ce da Allah ku yi haƙuri, ni ba ni ba ne gwamnatin Niger, babu abin da zan iya. Ya gwargwado na, na yi kira tun wancan baya, na yi kira, na yi kira na 'yan libikin wannan. To c'est tout ce que je peux faire. Ba da wani power, ba da wani pouvoir. Pouvoir kina shine kawai iyaka in aika sako daga nan gaba kan social media, in sun ji. To qu'est-ce que je peux faire? Ba wani abin da zan iya yi. Me 'yan ƙasar mu suna cikin kaskanci da walakanci. Ƙasashen Larabawa nan, Larabawa nan ba su da imani, ba mutane ba ne, ba mutanen kirki ba ne. Na gaya muku, da ni da Balarabe kawai sai sanda, ba wani wannan kawai ba sa yi, ba mutane ba ne masu yi. Na ta muku maganganun su yanda ne ta fafutuka da su, yanda ne ta abin ne ta fafutuka su Larabawan nan da yawa cikin wannan kafa kun sani. Akwai wanda diya lokacin da tare da su na ta yi aikin haji wani lokaci, wanda sun sani yanda na tashi da Larabawan nan, sun sani a gaban idan su ne, suna nan, sai dai témoin oculaire suna nan, za su gaya muku magana wanda nake wuri. Tun daga Maroc na fatattake su, directeur kin na yar Maroc sai da na je na same shi, babu irin maganganun da ban gaya mishi ba da ya rena mu wayo. Baƙaƙe har yanzu in suka ta ana maltraitan su, sai a ɗauki mutane a kai su Relax Hotel, a kai wa'ansu Almuwahidin, a kai wa'ansu gashi da suna les hotel la wanda ake wannan na a nan gashi da suna Casablanca. Amma baƙaƙe a cikin aéroport ake barin su saboda an rena baƙaƙe. Ha, haka a Makka suke ma mutane wannan walakancin, haka a Jidda. A Jidda na same su na fatattake su a cikin birokin na wannan kin nasu a Jiddan ma.
Na samu su wannan a Saudiya kin, na fatattake su. Ba sa yi Laraba. Ni me zai kai ni garin Laraba in zamana? Allah kiyaye. Da ni da garin Laraba sai dai in kawai a ce irin wannan shi wannan ibada ce ta kai ka, ka je kai ibada. Mi zan je, mi zan shawa a garin Laraba in je in zamana? Mi zan je in garin Balarabe? Kabilanci, Balarabe ya hi Nasara. Billahi lazi gara in zamana garin Nasaru so 100 da in zamana tare da Balarabe, garin Balarabe. In je in nemi mi gurin Balarabe wai? Nasaru sun yi su tausayi. Nasara ba zai maltraiter kin mutum ba kamar haka, kamar dabba. Wallahi inda Laraba ne Allah ba puissance ke irin Amurka ko, na rantsi da har yanzu baƙaƙe suna esclavage. Billahi lazi da har yanzu bakin mutum ko, wallahi da har yanzu baƙaƙe suna esclavage. To Allah ya ga abin da ya gani, ya hana Laraba nan ya ba su power na technology da sauransu. Inda su suke da koda irin na 'yan Iran, Iran kin nan. To dan haka ina kira zuwa ga gwamnati su yi ƙoƙari, wa'annan bayin Allah, dan Allah nake roƙon su, a kirawo leurs ambassadeurs, wannan leurs ambassadeurs, a yi rappeler ambassadeur kin su Niamey. Ambassadeur na Libya a kirawo shi, ambassadeur na gashi da suna Mauritania a kira shi, in muna da alaka ma da su. Wace ce Mauritania? Talakal ƙasa, me aka yi Mauritania har ta walakanta ɗan Niger? To kuma dole ne mu wanzu a cikin wannan refondation kin da ake, za mu dage mu ga matasan mu duka an maido su gida. Akan ma an aka bubbuɗe musu, aka je aka kamo su, a kawo su, a zo ga su nan, ga gandari nan, kullum ina magana, ga soji na aje a sa soji. Mu da muke da main d'œuvre gashi nan, muna da matasa ga su masu ƙarfi, masu takaici. Ba za ka samu ba matasan wannan namu sun tafi suna sata ko suna shan ƙwaya ko suna nimi. A duk duniya ba inda za ka ji an ce ɗan Nijar matashi ya tafi iya sata ko an kama shi gidan kaso saboda ƙwaya ko saboda ya kashe wani. Muna da matasa masu takaici. To amma wa'ansu na ga suna condamner su, a sun tafi ba su da takarda. Wa laihin waye? Laihin wane ne da suka huta suka tafi ba su da takardu? C'est un manque de volonté politique de nos dirigeants. Shugabanninmu ne. Ya za a yi? Hakki ne, amana ce Allah ya ba mu ta wa'annan bayin Allah. Gwagwarmaya wannan da muke ciki, wallahi ni saboda wa'annan talaka nake cikin gwagwarmayar nan. Saboda wannan bayin Allah na shiga cikin wannan gwagwarmaya. Ba su da takardu, ba su, wa'ansu ka san yadda suke ci ma, da suke tashi su wuta su ce wannan Libi kin ko su ta ina. To a musu aiki, a nemo aiki a kawo su, me zai huda su ta wani Libi? Libi da suke zuwa bauta ce suke yi. Algeria da suke zuwa bauta ce suke yi, su yi bara. Laraba in suka gansu akan titi ma su kama su mai da su bayu. Saboda ba su da imani, Larabawa ba su da imani. Akwai kaɗan daga ciki, amma a cikin 100 Balarabe da wuya ka samu 10% da za ka gani iya son baki. Ba sa yi. Akwai muna wani live na abin ne tare da 'yan Algeria. Na musu wannan magana, ai na kama maganan nan. Na ce to ku yanzu ga abubuwa alaƙar mu da mu da ku. Me kullum ina jin koke na 'yan garin mu, kuna musu abubuwa na kabilanci, suka ce a sai fasawa suka. To ni abin da aka gaya min da shi zan yi aiki. Me amma ni ba gwamnati ba ne. Amma ni in gwamnati ne zan tashi in Tebboune zan je in gani, zan je in gan shi. To menene alaka da mu da ku? Kun ga muna da wannan 'yan projet na gazoduc. Amma yanzu gashi kuna walakanta mutanen mu. Kuna walakanta mutanen mu, bai yiwuwa duk kuɗin da za mu samu bar 'yan ƙasar mu ana walakanta su. C'est ça la diplomatie. Wayannan 'yan ƙasar da ake gani kamar ana gani ba babu yanzu in wani abin da kullum aka sa sai a sa wanda ba su yi ba suka yi wani boko ko ni in an ga kawai wayannan ne a ce 'yan cirani ne, 'yan waye, ba 'yan Nijar ba ne. To Allah ka sa mu dace. Vraiment ni dai ina kira, c'est un cri de cœur, gwamnatin wannan su ɗauki mataki a game da waɗannan koke-koke da nake gani. Ni na gaji ne, kaina ciwo yake. Wallahi jiya sun yi ta kira na, ya kai kira na wani ce kai, ni ba ni gwamnatin CNSP ba ne. Ni da kwa ganin nan ina fafutuka ne lalle saboda ƙasar mu ta tsaya da kafarta. Kuma ina accompagner kin su, ina ba su shawara. Shawara kai bada ne kake yi. Ba ni ba nake yi. Ba ni ba ne ministre des Affaires étrangères. Ba ni ba ne gwamnati a nan cikin CNSP. Ba ni da wani matsayi. Iyakata ni kawai ina fafutuka ne saboda ƙasata ta tsaya da ƙafafuwanta. Amma abin iya mana ciwo yadda nake gani walakancin da ake ma 'yan ƙasata a ko ina, musamman ƙasashen Larabawan wannan. To ya kamata diplomasi kin mu ta yi aiki. A tashi a je waɗannan mutanen a hudo su daga halin da suke. Allah ka sa mu dace. Taw, yanzu sai magana a game da wannan gashi da suna Christopher Musa da na gani kwanan nan ya fito iya a bayan da za a yi waɗannan ƙasashe in suna so su ci gaba ko kuma ma Najeriya ma ta samu wannan, sai dole ne waɗannan ƙasashe na AES sun koma tafarki na demokaradiyya. To Christopher Musa, ni ban wani condemning kin Christopher Musa in yi magana. Christopher Musa menene? Yaron Tinubu ne. Abinda Tinubu ya ce shine Christopher Musa zai aiki da shi. Bana Musa bani ganin laifin shi. Shekaran jiya ba shi bai huto zo ce yan ta'addal wannan ya ce sun gane turawan nan su suke ba su kuɗi, su suke ba su makamai, sai ya ce gashi gashi abubuwan da suke gani, har da irin abubuwa da ake kama a cikin waɗannan le gashi da suna le motoci na yan projet projet kin nan. Ba shi da bakin shi bai ba da wata conference shi Christopher Musa ya ce yan ta'addan wannan nasaru suke taimakan su. To kuma hallo Tinubu iya zuwa faran shi, waɗannan nasarin dai da suke ba su 'yan Lakurawan da su 'yan Boko Haram kin da aka gaya muku kuka ce a ba ku raba, kuka nemi ku kareta su. A yanzu da USAID aka fito, Allah to na asirinta nan America da Trump ya zo yanzu da Elon Musk suka nuna muku USAID, USAID kin nan su ne suke hadda su suna taimaka ma 'yan ta'adda. Duk da yake a ɓangaren USAID akwai ɓangare waɗanda akwai humanitaire kin, to da humanitaire kin suke profiter kuma hallo su zo su taimaka ma 'yan ta'adda. Motoci nawa aka samu na Médecins Sans Frontières, Croix Rouge da USAID kin aka same su da bindigogi wanda ake kai ma 'yan ta'addal? To kun gani, to kun gani, wayannan duka ababe ne sai dai fai. To yanzu sai dai yawo ai ba bari ba suka yi, muna gaya muku ba bari ba suka yi, tunda yanzu 'yan ta'adda sun gani IS suna nan suna maîtriser kinsu, IS suna nan suna maîtriser kin 'yan ta'adda. Don ka kenan ils feront tout. Me ya kazancan dan me ba su shafa ma mutane lafiya? Yo dole ne wai sai an koma sai dai yawo, dole ne kenan akwai wani abu ya angi surosh. Ai in kashi ana maka, ana maka, ana maka magiya, ana maka magiya, an kankare iya yawan shinshinar takalmi, to ɗauka ki soyi. To akwai abin da suke manuwar da suke nema nan. A wane ne? Akwai wani wanda tsohon ɗan siyasa ne a Nijar, ina gani wata ran na yi magana a game da wannan abin na sai dai wakin, sai ya fito ke mai da mini murtani a cikin wani group aka tura fashin baki na, sai ya fito ban na faɗin sunan shi kowa san shi, sai ya fito ke mai da mini murtani, a dan menene kaza kaza, zan ce a dan mi sai dai yawo ba za a koma sai dai kullum muna sai dai yawo, kullum muna horon shi, kullum muna sai dai yawo horon shi faran shi, mu shafa musu lahiya, mu yi wayewa, mu dai mu ci gaba da abubuwan mu, amma wannan tahiya na sai dai yawo shine alheri a gare mu, kaza kaza kaza. Sai dai yawo mi suka kulla ma duka ƙasashen da suke cikin sai dai yawo? Shekara 50 wa da aka yi sai yawo, na ce ko autoroute guda ba su yi ba, highway guda ba su yi ba, kamfani guda wanda aka ce sai yawo da haɗakarta ne aka zo aka yi wani abu babu. To zaman miye mutane za su yi a cikin sai yawo kin? Ha? To yanzu Christopher Musa ce wajibi in dai su 'yan ƙasashen nan na IS suna so samu lahiya, to kawai demokradiyya ita kaɗai ce mafitar su. Sai ki bai dirke kamar wannan fit ne 'yan sai da yawo makalkashin da suke yi ba bari ba za su yi. Shi Christopher babu yanda zai soji ne, shine kuma soji babban gashi da suna juan ga staff na sojojin nasu na abin ne kwa na haɗakar tasu ta sai yawo, shine babban sojin kenan. Dole shine aka zo ke ce aka mishi piège, babu yanda zai mai Christopher a raɗin kanshi. Banna cewa Christopher shi a raɗin kanshi iya so kai ma Nijar hari ko wani, a'a. Mai Christopher ba yanda zai, parce shi tare da 'yan siyasa yake, tare da 'yan sai yawo yake. Mai amma shi Christopher raɗin kanshi, a raɗin kanshi ya san abin da Tinubu yake sai fasa. Amma tunda babu yanda zai ce a babu yanda zai ko da kwanan can da aka ce ana kishin kishin kinku, Christopher huto ce a babu zancen shuyin mulki. A yo ai ko akwai shuyin mulki ai ba hutuwa ba zai ce akwai shuyin mulki ai. Eh, kuma ai akwai sojoji da a Najeriya ai. Ina abubuwa suka yi yawa yanzu Najeriya, yanzu menene irin halin da ta shiga? Hali da Najeriya ta shiga babu, an cire musu tallafi na man fetur. Bayan an cire tallafin man fetur, ga tsada ta rayuwa. Bayan tsada ta rayuwa, ga irin musiba da 'yan arewa Tinubu ya jefa su, kidnapping ko nan 'yan arewa da ake kashe. Tinubu ko aka bai ka ba, ina ruwan shi? A kashe 'yan arewa mana. Ai ba 'yan yamma ake kashe ba, ba Yarba ba ake kashewa, a kashe 'yan arewa, ina ruwan shi? Kuma 'yan arewa diya daga cikin 'yan uwanmu ba su san ciwon kansu ba, diya daga cikin 'yan uwanmu waɗanda suke sun saida 'yan uwansu. Wannan kidnapping da ake jini ne, kuɗin jini ne ake sha na mutane da Boko Haram da komai. To yanzu ya za su yi su zo su ce ai wani yaƙi ma da wani mi sai ta jira. Akwai abin ban mamaki ne, suna so mu yaƙi, a zo a yaƙi na tare. To amma gashi nan su da kansu za ka ji 'yan kidnapping kin wani suna ta hadda hannun gwamnati a ciki. Da yawa daga cikin malaman na 'yan Najeriya suka hutu suka yi tarantsuwa suka ce a kai su kotu, irin su Murtala Asada. Gwamnoni diya ana zargin sa, ana cewa da hannunsa a cikin ta'addanci na Najeriya. Kuma biri ya kama da mutum, kuma ba a so wannan abin ya kare. Inda ana so banditry ya kare a Najeriya, da tun yaushe da ya kare, amma an gaza yin maganin shi. To Christopher Musa ni ban ganin laifin shi, Tinubu ne mana. Tinubu sau nawa iya zuwa iya da Macron? Har yanzu ai Macron ai ba zai Macron yanzu tun da gashi America ta musu tawaye, tunda Europe colony kin Etats-Unis ne, colony kin America ne su. To yanzu America Ta rabu da su. Yanzu America ta je ta shirya da Rasha. Tunda ta shirya da Rasha, yanzu tana nema ta fita daga NATO, OTAN. In ta fita daga OTAN, ya za su yi? Yanzu suna nan ils traversent une crise économique, economic su iya nan iya collapse. Yanzu ina za su? Afirka za su dawo ta kowane hanya. Yanzu wannan CFA kin nan duk ba shi ba ne suke ba 'yan ta'adda ba. Shi bai sa na ce ayi gauga a fita daga CFA kin nan. CFA kin nan ku fita daga gare shi. In akwai wani abu emergency a yanzu ga NIS kin nan, wallahi ku fita daga CFA, parce que su mutanen nan ils vont accélérer, ba bari ba za su yi. Kenan ku fita daga CFA le plus vite possible, ku fita daga CFA. Ba yau ba, CFA kina yanzu shekara da shekaru dai ana zancen su. To kullum dai a ce a kuɗin IS, kuɗin IS. To mu dai yanzu har mun shiru da bakin mu, in ba mun gani ba ya fito. To Allah taimaka. To sai magana ta wannan, gashi da suna zancen wannan list kin da aka huddo wa'yansu ƙasashe Amurka ta sa cikin American ban, Trump ban, kamar yadda wancan lokaci Muslim ban wanda ya banirkin musulmi, wayansu ƙasashe na musulmi a lokacin nan guda bakwai ya sa su, ya ce wayannan duka ba su ba shiga Amurka. To yanzu ma ya banirkin wayansu ƙasashe. To wayanda suke cikin red list, su wayannan kamar su ne ils sont en danger quoi, da su da Amurka quoi. Kuma wannan yawanci kamar su ne su Afghanistan, su Iran, su wani waye. To après ça yanzu kuma hallo sai wa'annan wanda suke orange list, sai wanda suke yellow list. To yellow list kin ne shine yake intéressé kina ni, saboda a cikin yellow list kin ne akwai 'yan Mali da 'yan Burkina, saboda su 'yan uwanmu ne, muna cikin haɗaka ta AES. To ya aka yi aka ɗauko waɗansu, gashi da suna ƙasashen AES aka sa cikin wannan list kin? Kuma ya aka yi a cikin ƙasashen AES sai aka hudda Niger? Aiko ya kamata a ce tun da yanzu ne confederation ce, da duka confederation ke kamata a ce duka sun sa a cikin yellow list. To me yasa suka hudda Niger? In dai an ce hare-hare na ta'addanci, yanda akwai shi a Niger, yanda akwai shi a Mali ko a Burkina, a Niger ma muna samun shi sporadic ne ma, in makaka ne dai akwai su. To ya aka yi ba a sa ba Niger a ciki? To wannan shine magana da nake so in dan tsokaci a game da ita. In kuna tuna can baya, lokacin ma da aka yi coup d'état, États-Unis, ils ont voulu su zamana Niger, ba su so ba su ta yi. Ils n'ont pas voulu quitter le Niger. Mais seulement erreur kinsu da suka mu lokacin da muka kori Faransi, muna tsammanin su ma za su yi appuyer mu ko su kama, sai suka yi shiru, sai suka ƙyale. A lokacin da Faransa ma take ta mun menace da wani mi, États-Unis su ba su hana su ba, kuma hallo su ba su sa bakin su ba, sai suka yi kamar su dai ils sont neutres. C'est pas ils sont neutres, sun ma horon shi magana, sun nuna cewa ba sa so a bigi Niger. Sun ma horon shi magana, su American sun mata magana. Inda America bata ma ba France magana ko da France ta yi duk wani hanyar ta gani a lokacin da tana iya ce ta wannan mai kom ta ga America bata yi, bata ba da wannan ƙinta ba, bata ba da amannarta ba. To shi yasa to su kuma American su gani suke dubara ce suka yi, suka huta suka bar Yamai. Ai da base 101 suke na Yamai, sai suka koma base, gashi da suna 201 ta Agades. Wannan ta aéroport ce ake cema base 101, da anan suke su. To sai suka tashi lokacin da France muke turka-turka nan da mu da France ake takun saƙa da Horanshi, sai suka koma Agadas gaba ɗayansu sojojin na Amurka. To shine mu muna tsammani muna ƙarƙashin umbrellan su kawai, su kuma a'a, kawai ana wannan kudeta kawai shikenan, sai suka tattare nasu nasu suka ce to bari mu bar ku, in ma da Faranshin in ma me za a yi, mu dai banda hannun mu kenan. To abin da ya ma gwamnatin mu ciwo kenan, wanda har Premier Minister Lamine Zeine yayi wannan magana. Ya nuna cewa muna ƙarƙashin umbrella ku, muna gani kamar muna ƙarƙashin umbrella ku, in kuna nan za ku iya yin wani abu, amma sai ku ku bar mu kenan, in ma wani abu ne zai sami mu. Dan haka kenan lokacin da muka kori France daga ba su ma muka ce kuma ku tahi. Tunda ai a lokacin da aka tashi ana cewa za a kori France, za a kori France, diya suka tashi a gama har da Amurka, na ce a'a, ba a on peut pas chasser des lièvres à la fois. Mu kare dai yanzu da France kin, mu kori France kin, après in yaso America lokacin ta in yazo lokacin nan su ma ce su ta yi. To kuma da Faransa ta yi daga baya lokacin ta yi tasu da ai mun tashi mun yi magana, ai mun zafafa, mun ce maza maza a kore su, saboda ni na san hatsarin su, ba wanda zai gaya mana hatsarin mutanen mu, babu. Wannan su na sanin kowa da su. Don ka na san su sojojin namu, na san irin abubuwan su yadda suke, kuma duk inda suka zo irin cutar da suke ma mutane. To donc voilà. To kenan yanzu sun so su zama na Niger tun lokacin da aka yi kudeta su Amurka nan. To à part ça, le Niger, c'est un pays qui est géostratégiquement très important pour les États-Unis. Et géostratégiquement, Amurka ta san Niger ƙasa ce wadda take elle a une position géostratégique très importante. Et kuma.
Akwai géoéconomie duka a Niger. Akwai géopolitique duka. Niger ta gama uku kenan, c'est un pays géostratégiquement, géoéconomiquement et géopolitiquement très important en Afrique. Amérique sun san da wannan. Kuma wannan une matière stratégique shine uranium. Suna so yanzu su kori France duka daga su ƙwace duka les colonies français là, su yi remplacer kinsu, tunda yanzu su menene challenger kinsu? Shine China da ita da Rasha. To amma tunda akwai China da Rasha yanzu, da China da Amurka, kamar yanzu avec Trump, Putin, suna iya gyarawa. Kenan America tana iya gani tunda yanzu babu wani wannan, suna iya su nemi wani abu su ma a Niger. Babu wani, surtout uranium kin nan. Ba sa so su ga uranium kin nan na Niger ya kuta ya ta hannun waɗanda suke gani makiyansu ne, kamar Iran da wani wannan. Suna surveillance. Ko kwanan nan da yan agence, gashi da suna na wannan, gashi da suna IAEA kin da suka tayi can, IAEA wannan su ne don ka na énergie atomique da suka tayi suka yi inspection a nan Agadez da wannan kwa. To da suka tayi can kin duk sai fursan na sure ke wannan les 1050 tonnes kin nan ba a yi buje kin shi ba, wanda na kwaran shi ne, wanda lokacin da aka kori Orano wannan iya nan har yanzu France ai nata ne ai, amma ba a hudda shi ba, a iya nan les 1050 tonnes ne ko 1000 wannan ga katsan ne ko ne dai. Voilà, sun san da shi ai, kuma American sun san da shi. Kuma su waɗannan 'yan agence kin na gashi da suna IAEA na suwaye, a ƙarƙashin umbrella kin Amurka suke. IAEA duka a ƙarƙashin umbrella kin Amurka suke. To don kenan kun ga akwai wannan kenan géostratégie. On a une matière stratégique qui est l'uranium. À part ça, le Niger a une position, gashi da suna géostratégiquement très important. In ka ɗauka duka Niger tana iya, daga Niger kana iya samun accès a gashi da suna a Afrique du Nord, shine de l'autre côté de l'Algérie ou bien de la Libye. Donc duka Niger tana tsakan su. Kenan daga Libye, daga nan Niger kana iya ka hango abin da yake Libye, abin da yake Bab el-Mandeb, shine wannan wanda abin ne wannan kinan port kinan na wajen Yemen, Mer Rouge da sauransu. De l'autre côté Algérie, vous voyez. Donc kenan duka iya ba su duka radar kinsu, duka iya capter komi na Amurka. Ai sun san garin, shi yasa suka zo suka zamana nan. Da aka kore su, to yanzu hanya ce suke so ta laluma su dawo, ta amintaka, ta aminci da abutaka da sauransu. Kenan shi yasa aka gaya ma Trump. Trump ai da haukan shi in ya zo continuité ne ita ake cewa. Yanzu wa'ancan wanda suka wannan administration kin Biden, kafin su yi passation de service za su ga mai wannan kasal, wannan kasal, wannan kasal, ga irin abubuwan da muke da su, kaza kaza kaza, wannan il faut maintenir, amma wannan kuma kuna so, c'est votre choix, ku yi kaza. Mai wannan, voilà, wannan un intérêt, kar ku je ku taɓa wannan kasal, muna da intérêt. To wannan shine kenan akwai wannan position géostratégique kin Niger, kuma en même temps da wannan gashi da suna uranium kin wannan namu. Kenan shi yasa su Amurka ba su ce ba Niger su sa ta cikin wani wannan list kin nan, yellow list kin nan, inda suka sa Burkina, inda suka sa Mali. Shi yasa suka hudda Niger, ba su sa ba Niger. Donc voilà, wannan ni shine abin da nake gani, abin da yasa ba su sa ba Niger. Amma ba haka ba, yanda a Mali yan ta'addan nan suke dan kai hare-hare, a Niger mu matan suna kai hare-haren. Inda suke a Burkina, a Niger kin ma suna danyi. To me yasa aka sa Burkina aka kisa Niger? Wannan kawai saboda suna so ne su yi alaka futur da su da Niger, musamman saboda wannan uranium kin na Niger, su American. Donc voilà, tunda yanzu a daman uranium wake ba American uranium? Daman suna samun uranium kinsu ne daga France. To yanzu an kori France. Sun sani France ita ce deuxième fournisseur na uranium na États-Unis in ka hudda Rasha. Rasha ita ce premier fournisseur na uranium. Ku diba da Amurka wannan waɗanda suke da su da Rasha, Rasha take ba su uranium, da Rasha da France da Canada da Australia da Kazakhstan, su ne suke ba Amurka uranium. To yanzu les États-Unis, ils ont besoin de l'uranium. Yanzu na Rasha yan moment suka sa mushi, aka sa interdiction daga nan ga Congress na Amurka, suka sa kal a ƙara sayan exporter kin uranium kin Rasha, ka a ƙara. Kuma yanzu tunda sun shiga problème da shi da guerre économique da shi da Canada, kenan yanzu uranium su ma Canada suka ce bisu ba Amurka uranium kinsu. Suka ce yanzu tunda dai wannan suke ko trade war, Trump ya declare kin guerre économique da shi da su, suka ce les matières premières da gare su, les terres rares da gare su, Canada ta yi America terres rares. To France kuma yanzu wannan Trump iya neman terres rares, an gaya mashi Niger akwai terres rares, ya sani.
Mu ai kamar yadda Faransa mu ne suna nuna mu kamar babu ba mu da wani muhimmanci, amma za su nuna mu kamar kai abun mu ma banza ne, kamar irin da aka ce ma tsohon shugaban ƙasar mu ya ce wannan uranium kin nan ma da kamar ma laka ne da wani mai Faransa mai ma za ta yi tausayin take saya. To haka suke, paske sun rena baƙaƙe ne nasaru. Donc sun san Niger tana da terror. Trump tuni an gaya mishi Niger tana da terror, ya sani. Kenan shi yasa Trump bai sa ba Niger cikin wannan list kin, ina gaya muku. Kuma zuwa gaba za ku gani ƙarshen ta za su nemi alaka da Niger. Kuma ban ce ba a'a, in ta zo bisa kan alaka, tun da dai yanzu wancan abin da ya sa muka kore ku, kun zo ta ga hanya wadda take c'est une voie illégale, kuka zo c'est pas une voie légale. Ai na gaya muku a nan, ko Congrès bai vote kin tahiyar su da suka yi ba, kawai not ce ina gani kawai Obama ya tura ma Muhammadu Isufu, shikenan kawai aka kwaso su aka fara kawo su. Amma ko Congrès nan ga Etats-Unis ba a zo ba ka yi vote, ina nan ban taɓa ba gani, kawai sai da na ji an ce akwai soja a Niger. Ai abin da ya ƙara bata mini rai kenan. Na ce to ina zama na kullum ina kallon abin da ake a Congrès, kawai in ji an ce mana an kai sojoji a Niger na Amurka. Ya aka yi suka tayi na Amurka? Ni ban da labari na nan. To donc voilà, to kenan wannan shine abin da yasa ba a sa ba Niger cikin wannan yellow list kin. Le Niger don ka akwai intérêt kin Amurka a Niger. Intérêt kin Amurka na Niger shine uranium. Bayan uranium kin nan, le Niger a une position géostratégiquement très importante. Donc raison pour laquelle kenan Amurka suka sa Niger cikin waɗanda kamar za su iya alaka da su zuwa gaba, kenan ka a sa su cikin wannan list kin. To wannan list kin wanda aka sa, akwai waɗanda kamar zawwa ƙasar nan ne, kamar ko za ka zo nan ga, donc voilà, akwai irin wannan kasa za a sa musu ido ne ko wani wannan. Yanzu kamar waɗanda suke bisa kan list jaune kin nan, 60 jours za ka yi notifié kafin irin wannan ma ka zo, kamar irin wannan ko visa kin Amurka da sauransu, ko ka samu visa sai 60 jours ka yi notifié da sauransu, ko da za ka zo ƙasar. Kenan za a maka vetting ne, za a yi scrutiny ne. Mais amma yanzu kamar dan Niger ne zai zo na Amurka, kenan bai da wani matsala, ba wani sai an mishi scrutiny ba da wani mai, kawai zaka shiga ka huta. Tunda ba ma haka ba, akwai yan ƙasashe ne yara ne ta gani sun samu matsala, in suka zo nan ga aéroport sun zo sai a yi ta cekekin su da wanda suka fito daga wannan ƙasashen, kun gani. To amma yan Niger diya sun zo ta ga aéroport, ban ga wani dan Niger da ya ce mini a aéroport officier na immigration sun bashi wahala ko sun tsaida shi ko sun mishi wani dogon bincike. In dai ka zo da visa ka zo, barantana wanda yake da green card kin shi zo, wato wanda daman dan kasa ne, kuma wannan zancen a bar shi. Kamar dai wanda aka ba visa zai zo. To ko visa aka baka, ai yanzu wanda suke kasan wannan, wanda suke saman yellow list kin nan, kamar 60 jours, ko da an baka visa sai ka 60 jours za a yi notify da komai, a gani da 60 jours, a diddiba a diddiba, a maka bincike da sauransu, in tout est OK da sauransu, irin wannan ana admettre kinka kwa, sai a yi admettre kinka. Me wannan shine. Me Niger, Amurka tana da intérêt kinta a Niger. Elle n'a pas droit ta ce ta sani, elle n'a pas droit à l'erreur a yanzu. To mu kuma mu ma mu san irin diplomatie kin da za mu zancen diplomatie kin da ake a yanzu, mu san irin diplomatie kin da, parce que Americain in baka san su ba, to babu yanda za a yi, su kuma za su cuta maka. In baka san su ba, to kai taka tsantsan da su. Amma mu mun san su. Amma babu wani hatsari a yanzu dan mu yi alaka da Amurkawa, babu hatsari a yanzu tunda muna tare da Rasha. Kuma yanzu Trump da shi da Putin iya son harkar Putin kenan, kuma Putin allié mu ne kenan. Donc voilà, Américain in sun ce suna son wani abu kamar ko ni abu kan wani abu na wani permis na wani mi, vraiment moi je suis pas contre et on va diversifier nos partenaires, mais a bisa kan harkar mu na souveraineté kin mu, kowa zai bi ka'idar abin da muke so ne. Ba Amurka ba, ko suwa suka zo za su bi ka'idar abin da muke so. Amma ça veut pas dire que America dan jiya mun kore su, a yau suka zo ba ma iya ba su wani permis ba ko su yi exploiter kin wani abu ko wani. Bon, wannan kuma tout dépendra du CNSP, tunda ni ka in ci musu ma albasa da baki ko in ci a kaza kaza. To donc je ne sais pas, mais amma ni gani nake babu wani kamar wani abun risk a yanzu dan su ce su je su nemi wani permis ko na wani exploitation ko a ba su wani permis na wani wannan kwa. Je ne vois aucun risque. Bon, je ne sais pas hein. To mais amma dai suna da intérêt su American, kuma wataran in suna da intérêt su suka sa mishi ido, to duk hanyar da za su bi za su ce to bari su gani sai sun same shi. To amma a yanzu dai mu dai da laluma suke tafiya da mu saboda suna da intérêt su a can. Suna da intérêt su a can. Shi yasa ba su sa ba Niger cikin waɗannan list kin, ko red list ko orange list ko yellow list. To Allah ya taimaka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.